Wannan darasi naku Yakubu Muhammad Harun. Darasinmu yau zai dubi ne a game da kalmar ƙwarya. Ƙwarya na ɗauke da ma'anoni kamar haka. Ma'ana ta farko, ƙwarya na nufin irin wannan masakin da akan samo daga ɗanduma. Irin wannan ƙwaryar ce Fulani kan zuba nono a ciki domin saidawa. Ita wannan ƙwaryar ana amfani da ita ta hanyoyi daban-daban. Ma'ana ta biyu game da ƙwarya na nufin adadi na waɗansu abubuwa da suka kai guda 100. Daga cikin ire-iren waɗannan abubuwan da akan kira su ƙwarya har in suka cika jimilla 100, akwai doya. Kenan doya ƙwarya ɗaya na nufin guda 100 kenan. Haka nan goro ƙwarya guda na nufin goro ƙwaya ɗai-ɗai har 100. Ma'ana ta uku dangane da ƙwarya na nufin tsakiya ko cibiyar wani wuri. Idan aka ɗauki misali da jiha, aka ce ƙwaryar jiha, hakan na nufin tsakiyar jiha. Misali da aka ce ƙwaryar Kaduna, ana nufin cibiyar Kaduna, ba wai garuruwan da ke kewaye da garin Kaduna ba, ko kuma ƙananan hukumomin da Kaduna ke ɗauke da su. A'a, ainihin mahaɗa, ainihin matattara ta yadda nan ne jigajigai da kuma ƙusoshin gudanar da ayyukan gwamnati ke da ofisoshi ko kuma mazauni. Kenan cikin garin Kaduna nan ne ƙwaryar Kaduna. Idan aka ɗauki Kano, ainihin cibiyar Kano, cikin garin Kano, nan ne ainihin mahaɗa, nan ne ainihin matattara. Wannan ma na nuni kenan ga ainihin ƙwaryar Kano, ba wai garuruwan da ke kewaye da Kano ba ko kuma ƙananan hukumomin da Kano ke ɗauke da su. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.